Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 20. Anty Zee ta riƙe baki, don Allah rufa mini asiri. Har nan hotel ɗin fa ta shigo, ce mata na gurin wata na shigo, ta ganni da ke ai na kaɗe, har ganye na. Ke dai sai mun haɗu gobe kawai. Samira ta miƙe ta raka ta har bakin ƙofa ta fice sannan ta maida ƙofar ta rufe. Aimana da ke tsaye sororo tana kallon su ta ce, Samira ina kika samo wannan matar? Wallahi daga ganinta 'yar lesbian ce, me ya haɗa ki da ita? Samira ta taɓa baki tana faɗin, Hajiya ta ni fa duk inda kuɗi suke wallahi ina tare da su. Wajen sati 2 kenan da muka haɗu da ƙawarta Hajiya Liba. Ta tafi da ni gidanta na kwana sanda na dawo gida da kuɗi kwanaki ai daga gurinsu ne. Jiya bayan na rabu da Alhaji na ta yi mini waya na same ta a gidanta. Kalli kayan da ta haɗo mini don Allah. Ta fara zaro turamin atamfa da kayan shafawa tana ajiyewa. Garin zaƙulo kayan sai ga tabar shaiɗan da kwalbar Benylin sun faɗo kan kayan. Aimana ta matsa da sauri gabanta tana faɗin, auki ce har da shaye-shaye suka fara koya miki bayan min bin mata. Wallahi Samira ki ji tsoron Allah, ni halinki ya fara bani tsoro. Shi arziki ai nufin Allah ne. Ni yanzu me na yi na samu wannan kuɗin da kayan sai ke? Kullum kina yawon zubarwa da kanki mutunci, to wallahi sai na gaya wa anti in ce ga abin da kike yi. Samira ta yi murmushin mugunta tana faɗin, to idan kin gaya mata sai me? Na ga ita ma abin da take yi da ƙawayenta kenan. Wallahi bata isa hana ni komai ba. Da kike cewa ke ma kin samu kaya baki yi komai ba, yaya za ki haɗa kanki da ni? Ko mu fuskar ki aka kalla ya isa a yi miki ko ma menene. Ni kuwa fa dole dai sai na miƙa kaina, don haka bar ni kawai. Ni kashi ma nake ji Yasin. Ina ban ɗakin yake nema? Ta fara neman ban ɗaki ta shige. Aimana ta bi ta da kallo da mamaki baki buɗe kamar ba a cikin hayyacinta take ba ma yanzu haka. Sai dai abin da ta ce Anty Lami na yi da ƙawayenta ya girme ta. Ko da yake ta ɗan ga alamu, domin akwai wata da ta so latsa ta a cikin ƙawayen antin. Ta ɓata rai tana faɗin, don Allah share ƙawata, waɗannan dai 'ya'yanmu ne, kuma ba su cikin harkar sam. A wannan karon ba ta gane me ake nufi ba, sai yanzu ta fahimci komai. Ta isa gefen gado ta zauna ta yi tagumi da takaici, wannan wace irin rayuwa ce mai muni haka? Abu kamar wasa. Cikin kwanakin da ba su gaza 3 ba aka kammala komai na bikin Salim da Sayyada, domin kamar yadda Alhaji Munzali ya faɗa ya samu Alhaji da maganar wanda zuwa lokacin ya haƙura da maganar Aimana dole, ya yadda suka yi maganar, har da zancen tafiyarsu ƙarin karatu bayan an yi bikin. Wannan kam ya fi komai faranta ran Alhaji domin yana son a ce ɗanshi ya yi karatu mai zurfi ya zama wani. Dan dai bai da ƙarfin da zai iya ɗaukar nauyin karatun nashi zuwa ƙasar waje da ya yi tuni. Magana ta kankama dangi kowa yana murna sai daga Hajiya Inna tana ganin kamar an yi baya babu zani ne domin ta ce ya kamata a je gidan su Aimana a amso dukkan abubuwan da aka kai. Amma Alhaji ya ce a bar musu kawai, shi ma Salim haka ya ce. Bai buƙatar komai ya bar musu, tunda ya rasa Aimana baƙin cikin me zai yi don ya rasa wani abu kuma. Da farko Hajiya Inna ta yarda da zancen nasu, sai dai da wata ƙanwarta Asabe Inno ta iso ta ce, haba Hajiya, idan su ba sa so ai mu muna so. Haka kawai mu dangi ba mu ci ba wasu shegu su ci, dama aka ƙyale su babu rashin mutunci. Don haka wallahi ni sai na je na amso ko kowa ba za shi ba. Ai maƙoƙo bai san ana kallon shi ba, idan ba zungurin shi ake yi ba. Hajiya Inna ta yarda da wannan shawarar don haka Asabe da wasu ƙawayenta su uku suka nufi gidan su Aimana. Lokacin Ammatu tana tsakar gida tana tatar gasara ta jiyo sallama. Ta amsa gami da waigawa sai ta ga mata ne har huɗu ta miƙe da sauri tana musu marhaban lale. Ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu suka zauna. Bayan sun gaisa Asabe ta ce daga gidan su Salim muke, tsohon saurayin Aimana. Gaban Ammatu ya faɗi ras hankalinta ya tashi ƙwarai da gaske. Kafin ta kai ga cewa wani abu Malam Lawal ya shigo da sallama yana tura kekensa da leda a hannunsa. Bilkisu da ke can gefe tana tankaɗen garin tuwo ta miƙe da sauri ta amshi ledar hannun baban nata tana yi masa sannu da zuwa. Ya kafa kekensa su Asabe suka fara gaishe shi. Ya amsa da sakin fuska gami da faɗin, Ammatu baƙi muka yi ne daga ina haka don ban gane su ba. Ɗaya daga cikin ƙawayen ce ta ce i ba lallai ka gane mu ba malam, ko ma na ce baka ma san mu ba. Daga gidan su Salim muke, tsohon saurayin Aimana. Gabansa ya faɗi shi ma amma ya ɗan dake ya ce to to na ji. Duk suna nan lafiya lau su Alhajin ko? Asabe ta ce lafiya lau, sun ce a gaishe ku da kyau da kyau. Yana kaɗa kai yake faɗin muna amsawa, Allah dai ya sanya lafiya ko? Ya faɗi gabansa yana faɗuwa. Inno ta ce i to lafiya za a ce ɗin kenan ko kuma ba lafiya ba? Daman akan maganar yaran ce. Ta ɗan yi shiru tana kallon Ammatu wacce ta kama tari kamar ta ƙware suka fara yi mata sannu har ya lafa. Malam Lawal yana tsaye jikinsa yana tsuma kamar wanda ya sha gadagi ya ce, Uhum, ai ina sauraron ku Hajiya, ku rabu da ita kawai tun da ya lafa. Asabe ta ci gaba da magana, i da yake ka san Allah ya musanya masa da wata matar har ma an sanya rana muna saka ran nan da sati 3 za a yi bikin insha Allahu. Shi ne suka ce mu zo mu anshi dukkan abin da yake hannunku tun da dai maganar auren ta watse, sai a je a ci gaba da yin wancan. Malam Lawal ya kaɗa kai cikin ɓacin rai ya ce gaskiya ne haka ne, Allah ya sanya hakan shi zai zamo alkhairi. Ya kalli Amatu da ke durƙushe tana ta addu'ar Allah ya sanya kada ya faɗi wata magana mai muni a kan ɗiyar tata. Sai kuwa ta ji ya ce ki shiga ciki ki ɗauko musu dukkan abubuwan da aka kawo da sunan nema. To ku gaida gida ni zan shiga bayan gida. Ya suri buta ya shiga banɗaki bai jira jin abin da za su ce ba. Amma daga yanayin tafiyarsa ka san yana cikin damuwa da tashin hankali. Ammatu ta miƙe ta kira Bilkisu da ke yankan kuɓewa ta kammala tankaɗen tana faɗin zo ki taya ni kwaso kayan. Daga zaune ta miƙe tana faɗin inna bari na zo na taya ki kwasowa. Ammatu ta juya da sauri ta ce a'a ke ki yi zamanki ki ƙarasa aikinki ba ki ga talgen yana ta laɓaɓɓaka ba ne ba. Suka shiga suka fara fito da komai da ya shafi neman auren gaba ɗaya suka ajiye musu a gabansu, har da kuɗin da aka kawo. Allah ya sanya ba su ko canza kuɗin ba yadda aka kawo haka suke. Su Asabe suka ɗauko suka yi waje da su suna musu sallama. Da ƙyar Ammatu ta iya amsawa da faɗin su gaida gida, ta koma ta zauna ta yi tagumi. Dukkan ƙafafuwanta sun yi sanyi tamkar an doke mata su. Hawaye ya fara zubowa daga idonta, wannan na nuna mata kenan ta yi asarar ɗiyarta har abada ta rabu da ita. Sai dai ta zo mata a ɓoye, domin ta sanya ran Salim zai iya dawo mata da Aimana gida ta hanyar aurenta. Ashe ba haka ba ne ba, shi ma ya bi layin sauran, ya bi layin masu gudun auren ɗiyarta. Hawaye ya dinga zubo mata, tana gogewa da sharɓe majina. Su ma yaran suna ta goge hawaye da damuwa. Har Malam Lawal ya fito daga banɗaki ba ta sani ba, sai ta jiyo shi yana faɗin, har sun tafi kenan. Ya hango ta tana goge ido ya yi tsaki ya ce, kuka kuma Ammatu mene ne abin kuka? Shin kin ga laifinsu domin su ce sun fasa auren yarinyar da ta bijirewa umarnin iyayenta? Wallahi ko ni ba zan yarda ɗiyata ta auri watsatse ba. Ni kam ban ga laifinsu ba, hakan da suka yi ya mini daidai. Shi dai ya huta Allah ya musanya masa da nagari ita kuma. Da sauri Ammatu ta ce, don girman Allah Malam ka daina yi wa yarinyar nan baki. Ba ka yi baki ba ma kana ganin abin da yake samunta balle ka yi mata. Ka dubi girman Allah. Ka bar ni da abin da yake damuna. Idan har ba so kake cutar hawan jini ta kayar da ni na mutu ba. Kamar ya ji roƙon nata domin kaɗa kai kawai ya yi yana faɗin, shi kenan na daina amma ko ni ban faɗa ba ai dole duniya za ta faɗa. Ya ajiye butar ya fice tana girgiza kai ta ce, gwara dai duniyar ta faɗa ba zai yi mata illa kamar harshenka ba. Wallahi na tabbatar abin da ka faɗa ne ya sanya aka samu akasi har Salim ya ƙi dawowa ya yi ya fasa aurenta. Amma babu komai Allah ya sanya hakan shi ne ya fiye mata zama alkhairi amin. Shi dai ya riga ya fice bai ji sambatun da take yi ba. Sauran 'ya'yan ke kallon ta kowacce na goge hawayen da ke zubo mata. Da yake yau ce ranar ƙarshe ba a kammala aiki da wuri ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Rufa'i ya yi ta sintiri da kiran wayar Aimana amma bai samu ganin ta ba. Sai Samira ta tura masa ta yi masa bayani don haka ana kammala sin ɗin ƙarshe nata ta fice ganin shi da sauri suna tare da Samira suna hira. Sai kauɗi take zuba masa da roƙo a fakaice. Ko da Aimana ta fito sai ta miƙe tana faɗin bari na bar ku ku gaisa domin na ga gogon naki yana cikin damuwar rashin ganin ki. Cikin farin ciki Rufa'i ya zaro bandar ɗin ɗari-ɗari na 5,000 ya miƙa wa Samira ta amshe tana godiya. Aimana tana murmushi ta ce kai baka gajiya da kyauta ne. Ya yi murmushi ya ce baki ji sunana Rufa'i Harka ba? Tsabar kyautata ta sanya ake kirana da Rufa'i Harka wasu kuma su ce hada-hada. Wayar shi ta yi ƙara ya ɗauko da sauri ya duba ya murmushi. Aimana ta kalle shi tana faɗin ka ɗaga mana. Ya riƙe bakin shi yana faɗin ni na isa madan ce ai idan na ɗaga ko da wasa ta jiyo muryar mace ko daga nesa ne na kaɗe har ganye na wallahi bar ta kawai idan na shiga mota na amsa. Aimana ta kaɗa kai tana faɗin haka ne da gaskiyar madam. Amma ya kamata a ce ka koma gida yanzu haka domin dare ya yi. Ya kaɗa kai na sani na tsaya ne domin ki bani adires ɗin inda za mu haɗu tunda na san daga gobe kun bar nan ba lallai ne na same ki a nan ɗin ba ma. Tabbas haka ne ta bashi amsa sannan ta bashi kwatancen gidan. Ya fara ƙoƙarin sanya hannu cikin aljihu ya zaro kuɗi ta ce yau fa ba zan amsa ba gwara ma ka maida kuɗinka ehe. Ya ce ke kin isa yarinya to idan baki amsa ba na wurgar. Wayar shi ta kuma yin ringin ya ajiye kuɗin da sauri gaban Aimana ya juya da gudu-gudu ya nufi motar sai yana ƙoƙarin danna gurin amsawa. Aimana ta bi shi da murmushi kafin ta durƙusa ta ɗauki kuɗin. Tana miƙewa tsaye suka ci karo da Yusuf har suka bugi juna. Ta ja da baya da sauri tana faɗin subhanallahi yi haƙuri ban san ka iso ba wallahi.
Ya ɓata rai yana faɗin, da yake ni ne wanda ba kya ƙaunar haɗa jini da shi kya faɗi haka. Amma shi wancan da ya kama miki ɗaki yake sakar miki kuɗi ai ba ki ce haka ba. Ban san nufin ki ba kenan, ban san buƙatar ki ba kenan. Ai da na sakar miki su ni ma don na san babu abin da zai nuna mini bayan ƙarya da fafa. Ta kula kishi ke cin Yusuf amma bai kamata ta biye masa ba. Don haka ta kaɗa kai ta ce, idan ka sauko daga fushin ma yi magana, ta juya da zummar tafiya. Amma bai ba ta damar hakan ba. Ya riƙo hannunta da ƙarfi yana faɗin, ƙarya kike Aimana, ki gaya min gaskiya ki tsaya mu yi maganar da ta dace. Superstar da ke can nesa tana kallon su bata san me suke tattaunawa ba. Hankalinta ya yi mugun tashi ganin ya riƙo hannunta, domin ta yi zaton wani abu za su yi da ya fice wannan. Don haka ta miƙe da sauri ranta a ɓace kamar za ta saka kuka, domin tana tsananin son babban jarumi. Aimana ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta tana faɗin, haba Yusuf, ka yi hauka ne ko ba ka ga mutane a wurin ba? Me kake so ka janyo mana? Da Allah ka sake ni. Da ƙarfi take son ƙwace hannunta amma ta kasa. Shi kuma ya ƙi saki sai da ta dinga yi masa magiya sannan ya sake ta, amma ya sha gabanta yana huci. Me ya sanya kike min haka Aimana? Ni mutum ne mai tsananin kishi. Kar ki yarda wani ya kama miki ɗaki bayan ni kin ƙi yarda da ni. Cikin ɓacin rai ta ce, wallahi abin da kake zato ba shi ne ba. Amma ka bari gari ya waye zan yi maka bayanin komai, ka ga yanzu dare ya yi. Ya tsare ta da ido kamar ba zai matsa ba, ta maimaita murya tana faɗin, please ka taimaka mini don Allah na wuce. Ya matsa ya ba ta hanya amma a ranshi yana jin son ta da ƙaunarta na kuma ninkuwa a cikin ransa. Ya bi ta da kallo tana gudu gami da sauri-sauri har ta ƙurewa ganinsa. Ya rufe hannuwa yana cizon yatsa da takaici. A can ɗaki Superstar ta yi shaye-shayenta ta yi tatul ko za ta manta da abin da ke damunta, amma ta gaza. Farko da ta zo aikin fim ɗin ta tabbatar ta fi Aimana matsayi, sai dai kafin a gama sai da suka yi kan-kan-kan da Aimana. Bayan mota kawai da ta fita da ita Yusuf ya kama mata ɗaki ita ɗaya, don ya dinga zagewa yana zuwa gurinta. Sannan ya siyo mata kayayyaki da sabbin wayoyi, wai a dole sai ta kamo ta. Sannan ya watsar da ita gaba ɗaya. Dukkan wanda ya zo wannan aikin ya fuskanci ita ba kowa ba ce a gurin Yusuf ba yanzu. Bayan mugun halin da ya sanya ta cikin fim ɗin ya bai wa Aimana role mai kyau don kawai ya kashe tauraruwarta. Aimana ta cuce ta ta gama da ita. Tana son ta raba ta da dukkan duniyoyinta. Ta raba ta da Yusuf, ta raba ta da tashi. Ko ta haƙura ta yadda ta rabu da komai ba za ta yadda ta rabu da waɗannan abubuwan guda biyu ba. Sai ta tsinci kanta da miƙewa tsaye gami da bin makircin zuciyarta na zuwa ta yi maganin Aimana ko da suna tare da Yusuf ɗin ne kuwa. Sai dai sanda ta fita sai ta ga babu su a gurin. Hakan ya tabbatar mata sun nufi ɗakin Aimana ɗin kawai. Babu wata wata ta nufi ɗakin Aimana kai tsaye. Ta tsaya a bakin ƙofar ta fara bugu da ƙarfi. Lokacin Aimanan ta fito daga wanka tana zaune tana gyara gashinta don Samira tuni ta yi bacci ta ji ana bugun ƙofa da ƙarfi. Mamaki ya kama ta da damuwa domin ta san ba wani ba ne ba bayan Yusuf. Me kuma ya biyo ta har ɗaki ya yi mata? Ta yi kamar ba za ta buɗe ƙofar ba, amma kuma rashin buɗewar zai sanya kowa ya san abin da ke tsakaninsu. Don haka da sauri ta nufi ƙofar ta buɗe tana faɗin, da Allah Yusuf ka rabu da ni. Maganar ta tsaya cak saboda ganin Superstar da ta yi tsaye tana girgiza. Ta san ta yi ƙoƙari gurin yin taka tsantsan ba ta yarda ta shiga shirgin Nabila ba, duk da habaici da zagin da ta dinga yi mata a fakaice. Amma sai da ta biyo ta har ɗakinta. Lallai yau za ta nuna mata ita ƙaramar 'yar iska ce. Dukkan abin da take ji da shi ita ma tana ji da shi. Cikin ƙarfin hali ta ce, yaya dai lafiya Hajiya? Nabila Superstar ta dalla mata harara gami da faɗin, lafiyar ubanki shegiya karuwa azzaluma mai ƙwace saurayi. Wallahi ko ki fito mini da saurayi ko na ci ubanki. Aimana ta waro ido da mamaki tana faɗin, saurayi kuma wane irin saurayi? Kafin ta kai ƙarshen maganar tata Superstar ta hankaɗa ta ta hanyar dukan ƙirjinta da ƙarfi. Aimana ta yi baya taga-taga amma Allah bai sanya ta faɗi ba ta tsaya a dire. Wata zuciyar na tsikarar ta wata kuma tana ba ta haƙuri akan kada ta kula Superstar. Amma sai da Superstar ɗin ta kuma shigowa cikin ɗakin tana hargowa da ihu. Na ce ki fito mini da masoyina karuwar banza mayaudariya shegiya. Ke dakata kar ki ƙara zagina, karuwanci har ya wuce ke kanki da abin da kike yi banza dabba sakarya. Wallahi kika kuma cewa tak sai na ci ubanki, ki juya sawunki a likkafa ki bar mini ɗakina. Na ƙi na bar miki ɗakin da aka kama miki don a yi iskanci da ke. Kafin ta ƙarasa maganar Aimana ta wanke ta da mari ji kake yi tau. Superstar ta riƙe kunci tana faɗin, la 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 ni kika mara kin san wace ce ni kuwa? Wallahi sai na ci ubanki. Ai sai ta yi kukan kura ta cakumi wuyan Aimana sai faɗa ya harƙe suka fara doki in doka. Amma da yake ita Aimana ba ta sha komai ba tana cikin hayyacinta.
Ya sanya ta fi cutar Superstar, sai dukanta take yi tana haɗa ta da garu. Samira da ke bacci sai ta ji an faɗo kanta, abin ya ba ta mamaki, ta tashi tana goge ido, sai ta hango mata na dambe, ta yi kukan kura tana sallallami ta fara ƙoƙarin raba su, amma da yake kowacce ta kai ƙarshe ta kasa. Idan ta finciki wannan sai wancan ta hankaɗe ta. Ita kam Superstar da an janye Aimana sai ta ɗauko abu ta maka jikin gilas ɗin windo, sai ka ji tas gilas ya fashe. Da dai Samira ta ga ba za ta iya ba suna shirin yin kisa, sai ta fice da gudu ta nufi babban ɗakin da matan suke, ta fara buga musu, suka buɗe suna tambayar lafiya. Cikin haki take faɗin Aimana da Superstar ana dambe ga su can za su kashe kansu. Kafin ta gama faɗi Anty Babba ta nufi ɗakin da gudu.
To masu saurare, bari mu dakata nan, shirinmu na gaba insha.